أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau muna 6 ga watan a Zulhijja na wannan shekara ta hijiriya 1443, wanda ta yi daidai da 5 yau ko ga watan 7 na shekarar miladiya 2022. A jiya cikin laduba da falalan ranan sallah, ranan yanka da ayyukan da ake so a yi a ciki, mu yi bayanin neman tufa mai kyau, neman tufafi mai kyau, mai tsafta, mai tsada, mafi kyawu ga mutum ya sanya shi. Mu yi bayanin wannan duka, ya fita cikin kabarbari, ya fita ta wannan hanyar su dawo ta wata hanya daban. Sannan a yi gaggawa da sammakon fita saboda a riski sahu kusa da imam. To daga cikin ƙa'idojin da malamai suka sa shine mutum kar yadda tufan shi ta zamanto irin ta kafurai, tufa ta zamanto irin ta kafurai, mata su sanya wata irin tufafi irin na kafurai wanda bai dace ba. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda yake shiga irin ta mutane zai tashi da ɗabi'unsu kuma zai tashi a cikinsu, zai tashi a cikinsu. Domin ba mutumin kirki da zai sa kaya na mutanen kirki na mutunci kaga yana abin da bai dace na rashin mutunci ba. Haka nan duk mutumin da ya sa kaya na marasa mutunci za ka ga yana abin nan ɗabi'u irin na marasa kirki ɗin. Shi irin kayan da mutum ya sa galiban yakan ruwaito irin yanda yake yawanci. In ɗan bol ya sa, to za ka ga zai riƙa jin shi shi ɗan bol ne. Behavior ɗin shi ko tafiyan shi ko tafiya yake a layi, to sai ya nuna maka wata sifa ta ‘yan bol tunda ya sa kayan ‘yan bol ɗin. Idan ya sa kayan ‘yan boxing, to sai ya nuna maka wata sifa irin ta ‘yan boxing ɗin. Haka nan idan ya sa kaya irin na ‘yan sanda ko na ‘yan soja haka, ya ji ya ɗame da bel, ya sa takalma boot haka har ƙwauri, to zai riƙa sai ya nuna maka wata sifa ta cewa shi fa namijin duniya ne, namijin duniya ne, ba wasa, zai bige wannan, zai bige wancan. To a tafiyan shi ma sai ya nuna maka shi fa ba wasa ba ne. Ballantana a maganganun shi ga saurin kai hannu, ya nuna maka wanda ya sa irin waɗannan kayan fa baya saurarawa. To haka za ka tarar. Aka duba ko ɗan banga ne aka ɗauki sababbin ma'aikata, in ya je ya ɗame a bel ɗin nan fa ya sa takar, to zai riƙa jin shi kamar shi ma yana da wata fawa. To mutum ya sa kaya masu na kirki. Sannan kuma Allah ya la'anci mace ta sa kaya irin na mazaje. Waɗansu matan za ka ga in za a fito harkan idin nan ko za a ɗan je yawon sallah, sai ka ga waɗansu su ma wai sun waye, sun sa hulan cowboy, sun sa facing cap, sun sa su ma waɗansu wanduna sun ɗame irin kayan maza. Waɗansu mazan su kuma kaga su ma sun sa wani ɗan kunne, sun sa wata sarƙa a wuya irin matasanmu nan, an ɗaura wani ɗan ɗankwali na tutan Amerika ko hankicif haka, ma ya sa irin wannan. To kaga sa sarƙa dai haramun ne ga namiji, ɗan kunne wani abu ya matse kunne haka ya riƙe, shi ma haramun ne. Duk irin waɗannan ba su da kyau. A game da sallan idi akwai matsaloli guda huɗu da za mu taɓa. Na farko, mai hukuncin sallan idin ita kanta? Sallan idi, kamar yadda malamai daga cikin malamai suka ce, Sallar idi wajiba ce a ɗaiɗaikun mutane, akan kowane musulmi, akan ɗaiɗaikunsu. Sallan idi wajibi ne a kansu. Dalili, hadisin Ummu Atiya, Allah Ubangiji ya yadda da ita, ta ce, amarani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ni Ummu Atiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce ni da cewa mu fitar da mata, mu shiga gida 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 gida, mu fitar da mata zuwa masallacin idi. Akwai mata na aure, akwai 'yan mata, akwai tsofaffin mata, akwai masu al'ada, har masu al'ada duk in mun tarar, manzo Allah ce duk ku shiga gida gida ku ce ku fidda su gaba ɗaya. Matan aure, tsofaffi, 'yan mata, har masu al'ada idan muka tar, a ni ina al'ada ina, ya Rasulullah, akwai masu al'ada, ce su fita su ma, su fita su ma a ɗunguma zuwa masallacin idi. Sai dai idan aka fara sallan idi, in ji manzo Allah, aka kabbarta, mata masu al'ada su koma can gefe su tsaya. Manufar fidda su don su yawaita nomban musulmi, su yawaita adadin al'umman musulmi. Ka gani, mata tsofaffi, matan aure, 'yan mata, masu al'ada, ƙananan yara, mata duk a fita. To wannan shi yasa waɗansu malamai suke cewa fita sallar idin nan fa wajibi ne, saboda da akwai sassauci to da aiwa mata masu al'ada uzuri, da aiwa mata masu al'ada uzuri, sannan kuma da an yi ma tsofaffi uzuri, su ma matan da an musu uzuri, saboda ita sallan farilla ma an ce su yi a gidajensu. Mace ta yi a can uwar ɗakinta ma ya fi lada. Amma tun da ka ga manzo Allah sallallahu ya ce Ummu Atiya ta jagoranci matan da za su shiga gida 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 suna umurtan mata maza maza a fita. To wannan ma waɗansu malamai suka kalla suka ce gaskiya sallar idi wajibi ne, sallar idi fitan wajibi ne, fitan wajibi ne, ba sallan ba, tunda akwai wanda in sun je ba za su yi ɗin ba, su ne masu al'ada. To saboda haka wannan umarnin yanda waɗansu suka kalle shi kenan, har mai uzuri aka ce su fita. Akwai matan da suka zo suka ce ya ba mu da ma hijabi na sawa, manzo Allah ce su je masu hijabi bibbiyu su ara musu, duk wanda take da hijabi sama da ɗaya to ta fitar da sauran a ara ma waɗanda ba su da hijabin nan su fita. To kaga shi ma wannan ya nuna idan har mata aka ce musu haka, ina ga namiji, shi ya fi cancanta, wajibcin a kansa shi ya fi cancanta. Ina fata an gane ko? Wa mimma yadullu ala wujubiha. Sannan malamai sun kafa hujja ta biyu masu cewa sallan idi, fitan idi wajibi ne, sun kafa hujja da cewa idan idi ya faɗo ran juma'a, in ka halarci idin an ɗauke ma zuwa me? Zuwan juma'a, sai dai ka yi azahar ɗinka a gida. To kaga ai juma'a, sallan juma'a wajibi ne. To kaga halartanka na idi ya ɗauke maka fitowa zuwa masallacin juma'a, in dai idin da juma'a suka haɗu a ranar juma'a, suka haɗu a rana ɗaya. To kaga shi ma sun yi amfani da wannan. Inda wancan sunna ce a ganinsu, ta ya za a yi sunna, yin sunna ta hana ka fito sallah ta wajibi ta farilla, ita ce juma'a? Tunda wancan an ce in ka halarci wancan fitowan juma'a ba wajibi ba ne a kanka, sai dai ka yi sallanka a gida. Sai dai tunda ba masallaci da za a yi a zahar, duk masallatai a ranar za a tafi menene idi juma'a. To kaga sallanka sai ku yi ta a ka yi ta a gida, kaga ta ɗauke maka fitowan sallan juma'a. Shine domin wajibi baya kada wajibi, Bayan da za a yi sunna ta kada abin nan ta ɗauke wajibi. Wannan shine ra'ayin waɗansu malamai irin su Abu Hanifa, da wata riwaya daga Imamu Ahmad da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da ɗalibinsa Ibn Qayyim. Shaukani ma ya zaɓi wannan, haka na Sheikh Abdurrahman As-Sa'adi. Allah Ubangiji ya musu rahama gaba ɗaya. Sannan har ila yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai sun nuna kuma ita wa khutbatun al-idi sunna. Ita sallan idi a sunna ce, kamar yadda na ga muku huɗuba, sauraron huɗuba sunna ce. Kamar yadda na faɗa muku, idan manzo Allah ya idar da sallan idi yakan ce jama'a mun idar da sallan idi. Wanda ya ga dama ya tsaya ya saurari huɗuba, wanda yake da wani uzuri a gaban shi ya ga dama ya tafi. To kaga shi wajibi, shi sunna ce. Amma kamar yadda muka ce, malamai sun ce lalle lalle a zauna a saurara ɗin yana da amfani ƙwarai da gaske. Mas'ala ta biyu, fi salati qabla al-idi wa ba'daha. Shin ana waɗansu na filfilu kafin idin? Hakanan bayan an yi sallan idi ana yin nafilfilu? In ana yin su a nan idin ya dace a yi su ko kuma idan aka je gida? Malamai suka ce laysa li salatil idi sunnatun qablaha wala ba'daha. Babu wata sallah da aka sani cewa ana yin ta kafin a fita idi ko kuma bayan an da idi ana yin ta, babu. Haka Imamu Ahmad, Allah Ubangi ya masa rahama, ya ce. Sai dai an tambayi shi Imamu Ahmad ɗin, Allah masa rahama, ya ce fa in kana rajulu yusalli salatan fi dhalika alwaqt, idan mutum ya saba da sallolinsa na wuridi na nafilfilunsa a wannan lokaci, mu ɗauka ƙarfe 10 daidai, to sai aka da idi 10 na yi, sai ya yi sallan shi da ya saba yi a rayuwarsa. To wannan kaga abin da ya saba yi ne na laziminsa ya yi, ba wai haka kawai ya yi initiating ya ƙirƙiro sallan ya ce bari ya yi kawai da niyan cewa wannan nafila ce ta bayan saukowan idi. A'a, wannan nafila ce wanda na saba yi shekara da shekaru, lokacinta ne ya yi. Wannan shi ne. Ƙala akhafu an yaktadiya bi man yarahu ya'ani la yusalli. To Imamu Ahmad sai ya ce ni a ra'ayina da shawara na, idan mutum ya saba yin nafilfilunsa ƙarfe 10 ƙarfe 10 a rayuwarsa, zai waɗansu ‘yan nafilfilu gwargwado, to sai aka sauko idi ƙarfe 10 na yi, Imamu Ahmad ina ba da shawara kada ya yi waɗannan nafilfilu, ya haƙura, saboda kar wani ya yi koyi da shi ya ɗauka wannan wata sunna ce da ake yin ta bayan an sauko idi. Ya yi haƙuri ya batta, saboda kar wancan buɗe ƙofan wancan ɓarnan ya zamanto wani ya mai da abun bidi'a, ya mai da abun bidi'a. A na ga mana wani ai in an sauko idi yana yi, yana sallah. Ai na ga wani in an sauko idi yana raka'a huɗu. A to in dai wani ne kawai mu yi kawai. Wani haka zai yi da kai. To shine Imamu Ahmad ya ce ya kamata mutum ya bari, musamman mutumin da jama'a suke koyi da shi ko malami a anguwa, to ya yi hattara wannan. Domin shi mutumin da yake wa'azi ko yake faɗakar da mutane ko malami, za ka ga komai nashi fatawa ne, ba sai ya buɗe baki ya yi fatawa ba, ya ce jama'a ku yi kaza da kyau, jama'a ku bar kaza babu kyau. A'a, shi dai malami a cikin al'umma komai nashi, duk movement ɗin shi fatawa ce. Da ka sa riga ta zarce, za a ce malama yana sa mu sa kawai in ta wuce idon sawu. Da ka tara gashi kai aski irin haka, kai ma aka ce a'a wannan halal ne, malam yana yi, ko baka ce su yi ba. Maganan ka fatawa ce, tafiyan ka fatawa ce, sa tufan ka fatawa ce, mu'amalan ka fatawa ce, saye da sayarwanka Fatawa ce komai naka, ko ka yi magana ko baka yi magana ba, fatawa ce. Saboda haka a yi hattar, in ji Imamu Ahmad, sai a bari saboda kar a yi koyi da mutum. Afwan. Na'am.
Malam, batun Juma'a da Idi.
Na'am.
Batun Juma'a da Idi. Na ji a wannan muna karatu da malam.
Kuna karatu da wai?
Malam Nasir ne da asuba. Sai na ji kamar ya ce wai sai mutum sai an yi wannan, sai mutum ya tsaya huɗuba na Idi tukunna sannan shine ba zai Juma'a ba.
Na?
Kamar in mutum ya tsaya
Afwan, sorry. Kai magana mana.
In mutum ya tsaya huɗuban Idi shine wai ba zai Juma'a, ya ɗauke mai Juma'a, ko hakan ne ba.
To, me yasa baka tambaye shi ba? Idan mutum ya halarci wannan, abinda ake lura ai ka yi trekking, ka fita ka je masallaci idi, dama masallaci idi can bayan gari ne, ka tafi ka tafi ka da ka je ka zauna ka daɗa dawowa, sannan can an jima bayan awa 2 kuma a ce ka harba ɗin, shi aka kalla. To a takaicen takaicewa dai, wanda ya halarci juma'a idi in general, sai abu na wataƙila wata matsala ne ya kawo baka gane ta ba. Allahu alam. Sai abu na gaba, yanzu dai babu wata nafila da ake kafin idi, kafin a fita, ko kuma an zo masallaci a ce za a yi wata nafila, ba a yi. Haka nan bayan an idar da juma'a idi ba a yi nafila a nan ɗin, haka nan ma ba a yi in aka je gida nan take. Wannan shine. Sai dai abu ɗaya ne, idan sallan idin an yi ta a masallatai ne, saboda lalurar ruwan sama yanzu yanda muke damina, wataƙila an wayi gari ana tsala ruwa, waje duk ya zamanto taɓo, ba yanda za a yi a yi shimfiɗa. Sai aka ce to wannan uzurin a zo masallatan juma'a, domin yana daga cikin uzurrukan da suke sa a ɗauke sallan idi daga fili masallaci idi a kawo shi masallatan juma'a a haɗu a nan. Ko kuma maƙiya misali sun tare hanya yanda musulmai ba za su je sallan idin ba, to sai a kawo ta cikin masallacin juma'a. To nan kan saboda masallacin juma'a ka'idan shi in ka shiga masallaci za ka yi tahiyatul masjid, ka'idan masallaci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga masallaci kada ya zauna sai ya gabatar da raka'a biyu gaisuwa ga me? Ga shi masallaci. To wannan shine dalilin da ya sa kawai in a masallaci ne aka yi za a yi wannan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai idan mutum ya zo masallacin idi ya tarar da gaba ɗaya liman ya sallame, sallan idin ya kubuce masa. Malaman ilimi suna cewa idan mutum yana isowa sallan idi sai ya tarar an sallame, yana zuwa ya ji salamu alaikum rahmatullah, salamu alaikum rahmatullah. Waɗansu malamai suna cewa bi qada'iha ala sifatiha, mutum tunda ya iso idin zai rama ta, ya yi kabbara bakwai, kabbaran harama, sannan ya kabbara shida bayan shi, kaga kabbara bakwai kenan, ya karanta fatiha da sura, ya yi ruku'i, ya yi sujada, ya ɗago, ya yi kabbara shida tare da kabbaran ɗagowa daga ruku'i, daga sujada. To kaga idan ka haɗa kabbarorin raka'a ɗaya kabbara bakwai, in ka zo na biyu kuma kabbarori shida. Don malai suka ce a haka zai yi ta, ya zauna ya yi tahiyan shi, domin Anas ɗan a Malik, Allah uban yadda da shi, sahabi mai albarka, haka ya yi. Sannan kuma wali annahu qada'u salatin, domin rama sallah ya zo yi. Idan abu za ka rama shi a yanda yake kake rama shi, Bayan da za a yi mutum za ka biya abu ka biya saɓanin shinkafa ka karɓa, ka zo ka biya mutum masara, ba a yiwa. So in ka tashi biyan abu a yanda ake yin shi haka za ka yi shi. Misali, kana zaune da azahar, kawai bayan an idar da azahar ta ka tuna ashe baka yi isha'i jiya ba, ka ma manta, kawai yanzu ka tuna. To tunda yanzu da rana ne, sai ka ce sai ka yi isha'in a asirce, a asirce, tunda sallolin rana a asirce ake yin su. No, za ka yi su ka a buɗe yadda ake yin isha ɗin, raka'a biyu a bayyane, biyu kuma a asirce. To haka nan da mutum zai tuna bayan ya yi isha'i, sai tuna ashe ya manta yau bai yi la'asar ba. To tunda yake da daddare ne, dama a bayyane ake yin su, sai ka yi la'asar ko azahar a bayyane? A'a, za ka yi su a yanda ake yin su da rana, dukkansu a asirce. Haka nan mutum ya dawo gida sai ya manta ana bin shi bashin wata sallah a halin tafiya. Lokacin da ta kama shi a ƙasaru ne, to idan ya tashi rama ta tunda ya dawo gida, ai ba zai yi ta a raka'a huɗu ya ce yanzu ni mazaunin gida ba ne. No, zai yi ta a yanda take a halin tafiyan. Nawa kenan? Raka'a biyu a matsayin ƙasaru. To haka nan ma vice versa, ka yi tafiya a matsayinka na mai ƙasaru, kana zaune he ka tuna ka manta da wata sallah a nan kafin ka tafiya ta kama ka, in ka tashi za ka yi ta cikakkiyar raka'an ta huɗu, domin yanda ɗauka abun nan copy and paste ne, yanda ka kai copying ɗinta haka za ka yi pasting ɗinta kawai, har yanda take a haka za a kawo ta. Na
Idan mutum ya iso kafin lokacin zai fita ba?
Sai ka yi ta a gida complete. Misali ta azahar ta maka a Maraban Jos nan ko Birnin Yero, bai kuka tsaya a masallacin matafiya nan tollgate, sai ka ce bari ka shigo kawai, sai ka cika. Amma da za ka tsaya a tollgate, da sai ka yi ta a raka'a biyu kuma ka yi a tacin la'asar ita ma a raka'a biyu. To kaga ka ɗan huta. Amma tun da har ka shigo da sauran time ɗinta, sai ka yi ta cikakkiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To waɗansu malamai suna cewa gaskiya idan sallan idi ta kubuce, mutum bai kamata ya rama ta balle fawati waqtiha, domin da zarar limamin wannan masallacin ya ce salamu alaikum fa lokacinta ya wuce. Dama ana lokacinta yana shiga daga lokacin da imam ya fara sallan zuwa ya ƙarasa na wannan wajen. Saboda haka suna ganin idan liman har ya sallame, to shi kenan lokacinta ya wuce. Sannan kuma suka ce sallan idi sallah ce dama da ake yin ta a group ɗin mutane. Shi yasa idan mutanen ƙauye kaza ba su kai 40 ba, ko ba su kai 12 a waɗansu malamai ba, sallan idi babu, sai dai su jona da wani ƙauye da ake idi wanda namban yawan mutane mazauna garin sun kai 40. Haka malamai suke ce sallan idi ko juma'a, alal aƙalla mutum su kai 40 asalin mazauna garin, yanda duk tafiye-tafiyen da 'yan garin suke yi za a dai samu 40 ɗin nan a ƙasa. Duk ƙauyukan da suke gefe-gefen wannan, in adadinsu ya gaza 40 ɗin nan, to sai dai su jona, shi ma an ɗiba musu kilometers. Idan kilometers suka ɗara 3, to shi kenan an soke juma'a a kansu, sai dai su yi riƙa yin azahar ɗinsu kawai. To aka ce to sallan idi dama ai ana yin ta jam'i ne, ana yin ta jam'i da adadin mutane. Yanzu misali mutum ya zo juma'a, yana isowa sai liman ya ce salamu alaikum rahmatullah, salamu alaikum rahmatullah, me zai yi? Azahar ne, azahar ne. Tunda shi idi dama a masal juma'a ana yin ta ne da a cikin adadin mutane, wani nomba adadin mutane sai ya kai yawan kaza. To haka nan ma idi din a waɗannan a wannan ra'ayin malaman. Wannan shine. Saboda haka wannan Cewa mutum ba zai rama ba, wannan shine daidai. Na ka ɗaya maganan ne, wataƙila irin tambayan nan kamar da wannan ya yi, wataƙila ya je wani gu ya ce ya ji wani malami ya ce duk wanda ya je idi zai iya ramawa. Wannan shine dalili waɗancan, wannan shine dalilin waɗannan. Amma duk inda aka samu saɓanin magana na malamai akan wata matsala, dole ai akwai maganan da take rinjaya ta yi overriding wata. To magana mafi rinjayen ita ce in mutum ya rasa sallan idi ba zai rama ba. Wannan shine mafi inganci, shine ba zai rama ba. To in ka rama, to an yi huɗu ba baka nan, shi ma sai ka yi, shi ma sai ka yi. Wannan shine, Allahu alam. Matsala ta huɗu a ƙarƙashin wannan, idan idi da juma'a suka haɗu, idi da juma'a suka haɗu, idza ijtama al-eid wal jumu'atu saqata wujubul jumu'ati amman salla al-eid. Duk mutumin da idan idi da juma'a suka haɗu, to wajibcin sallan juma'a ya faɗa daga kan wanda ya halarci idi, ya faɗa daga wanda ya halarci idi, a bisa magana mafi rinjaye, mafi bayyana daga cikin maganganun malamai. Ba wai fa an ɗauke ma sallah kwata-kwata a ranan ba fa, tunda ka je idi baka da juma'a ba a zahar, a'a, fitowa ka zo juma'an ne an ɗauke maka wannan tafiyar da fitowar tunda ka halarci sallan idi. Amma a zahar fa tana nan, a zahar tana nan. Hadisin Abu Huraira ta Allah Ubangiji ya yarda da shi, ya ce an samu wata rana a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama inda sallan idi ta faɗo ranar juma'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wa sahabai, yau idi guda biyu sun haɗu muku, idi guda biyu sun haɗu, ga idi ko na babban sallah ko na ƙaramar sallah idi ne, juma'a ma idi ne na mako-mako na musulmi. To saboda haka idi guda biyu sun haɗu, sai mutum ya zaɓi wanda zai je. Idan ka je na juma'a a na idi, shi kenan an ɗauke maka fitowa da wani shiri kuma a fito juma'a, sai ka zauna a gida ka yi azahar ɗinka, ko kuma ku haɗu a masallaci in akwai masallacin hamsu salawatu da za a yi sallah, a haɗu a je a ni. Idan kuma baka halarci wancan na idi ba, sai ka zo juma'a. So dole cikin idi guda biyu ɗin nan ka zo ɗaya. Amma babu laifi ga mutumin da ya ce zai je wancan ɗin kuma ya zo wannan ɗin, babu laifi. Da ya manzo Allah zaɓi ya baka a matsayin sauƙaƙawa, sauƙaƙa maka. Muna ganin masallatin idin kusa ne fiyu da na fita na je, amma lokaci ai jaki za a hau. In ka je wani ƙauyuka za ka ga mutane da kekuna ne, sai an je wani ƙauye kilometers. To yanzu mutum ya ce a haba, daga nan na fito ga Rimi College, ko ɗan unguwar Rimi ya ce da na fito ga na Gwamatse, ko na Marafa ya ce da na fito ga masallacin Juma'a na prison. In an ga wajen kusa-kusa ne ake gani, to me ai babu wata wahalarwa. A'a, ana duba game gari ne. Yanzu in ka je wani ƙauye, in aka fita wani ƙauye kaga mutane, in kana tafiya ka gansu a jere a hanyar ƙauyukan nan suna zuwa juma'a, akwai tazara. To a ce an fita irin wannan fitan ƙarfe 9, an buga kekuna an tafi, an je an yi idi, an saurari mai huɗu ba, an bugo an dawo butsu cikin ƙura. Sannan bayan awa 2 kuma su sake maimaita irin wannan tafiyan, an je juma'a. Ina fata an gane, an je juma'a. Irin wannan duk shi ne aka kalla. A hadisin Abu Huraira ya tabbatar da wannan. Wayan bagi lil imami an yuqima al jumu'ati li yashhadaha. Amma liman shi kan Liman shi kan bai da uzuri. In liman ya halarci wancan limamin juma'a ya halarci idi, to ba zai fa kauce ba fa. Sai dai kamar wanda zai huɗu ba a nan, bai da uzuri ya ce ya yi juma'a a can, ya yi idi an ɗauke masa wannan, sai dai a yi arranging. Don a to idan ya yi wancan ɗin ya ƙi zuwa nan, wa zai zo ya ma mutane huɗu ba? Shi kan dole ya halarta. In ya halarci wancan zai zo wannan ɗin saboda jagorantar mutane da musu huɗu ba. Wa yanbaghi lil imami an yuqima al jumu'ata liyashhadaha man sha'a shuhuduha wa man lam yahdhur al 'ida. Domin a cikin wanda suka je idin dole akwai wanda suke so su ƙara zuwa juma'an, akwai wanda ba za su je idin ba saboda su suna so su zo juma'a ne. Dole liman shi ya fito, dole liman ya fito ya musu. Malai suka ce wanda ya yi idin ya fito aka yi juma'an da shi, to wannan shi ya fi kamala, shi ya fi kamala, kuma insha Allahu zai samu lada, zai samu lada. To wannan shi ne. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Matsala ta uku, raba naman layya. Mun yi bayani a can baya cewa ana lokacin yankan layya bayan yankan Imam, bayan saukan idi. Amma abin da ya fi, kamar yadda muka ambata a can baya, sai liman ya gama huɗuba, sai liman ya gama huɗuba, domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzon Allah sai da ya yi idi ya gama huɗuba, sai aka kawo mai ragon shi ya yanka, mutane suka je suka yi ta yayyanka nasu. Wannan shine. Wa tadhiyatu fi yawmil eid afdalu mimma yali al-eid musara'atan lil khair. Duk da cewa shari'a ta ce kwana 4 dukkansu ranakun yanka ne. Ranan 10 ga watan Zulhijja shine ranan sallan, babban sallan, ran da ake fara yankan, da washe gari ran 11 shi ma ranan yanka ne, sai 12 shi ma ranan yanka ne, sai ran 13 ranan yanka ne, shi kuma bayan faduwar rana. Daga faduwar rana shi kenan duk ragon da aka yanka bayan wannan ba layya ba ne. To sai aka ce, to shin ya dace ni ina da ragon, amma tun da an ce ai har kwana 4 ne yankan, ya dace kawai in yi relaxing in ajiye raguna na in ce ni ba zan yankan a yau ba, ni sai gobe ko jibi, sai ran 11 da 12, ya dace? Aka ce a'a, abin da ya dace, matukan kana da abun yankan ka yi gaggawan yanka shi a farkon lokacin yankawa, saboda Allah ya ce ku riƙa rige-rige wajen aiwatar da alheri. Tunda yankan nan alheri ne, ibada ne, to a same ka kayi abunka da sauri ka gama, kafi amsa umurnin Allah, kafi amsa umurnin Allah. Ga ragunan na a ɗaure kawai kana kwanci, ah, Alhaji ya fa'idi mun ga ba a yanka ba, ce kai bari tun da gobe da jibi ma har gata ma duk ranakun yanka ne, zai yanka na jibi kawai, ba matsala. Ba a so, ba a so. Dama Allah ya buɗe ya ƙara kwanaki ukun saboda wanda lalura zai kama shi bai yi a ranan ba, ko kuma wanda Allah zai masa rahama kawai ya turo mai rago na idi da baya expecting ɗin shi na layya, da baya maza, to zai samu. Ina fata an gane ko? Yanzu misali aka yi idi, aka yi layya, to sai yara irin kasan yara a anguwa, za a yi gurub a je a duba ragon gidan suwa ne, a yi gurub a je a duba ragon gidan suwa ne, kasan abokanai, za ka ga ragonmu, zo ka ga ragonmu, a yi gurub, a yi gurub. To can an yi idi, an yi komai, washe gari ana hira, Allah sarki baba, baba yau su baban Ibrahim bai yanka idi wannan karin ba, wallahi bai yanka ba, baban su Ibrahim bai yanka ba, inna lillahi wa inna ilaihi, haka muna anguwa ba mu sani ba, kaza kaza. Ce kai da Allah ku kara ku kaga irin wannan din, kaga baka tashi sani ba sai washe gari. To shi yasa musulunci ya dan Ya ɗan buɗa ɗin. Akwai wanda shi kuma Allah zai jeho masa shi a cikin waɗannan kwanakin gurgudu. To kowa da yadda Allah yake yassare masa. Wane ka ga kafin tun wata 6 ya yi bukin abubuwan idin shi saboda yalwa, an turke su ana ciyar da su. Wani kuma sati ɗaya kafin idin an gama ciniki ya ɗebo a dashi. Za ka ga wani shi kuma ɗin zai cika nema, kowa da inda ragon ke zuwa masa. Ina fata an gane ko? To wannan duk da cewa mun yi wannan bayanin, to bai dace mutum yana da shi ɗin ya jinkirta ba. Ko mu ɗauka da baka da shi ɗin ranar idin, amma Allah ya yassare maka washe garin idin, shi ma karkace sai gobe, tun da gobe ma ranar yanka ne, kai a ranar ne ranar da Allah ya yassare maka za ka yi gaggawar yanka. Domin Allah ya ce fastabiqul khairat wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wasari'u ila maghfiratin, ku yi gaggawa, ku yi gasa, ku yi competition wajen abin nan. Yanzu Allah ya ce da kun yi idi, in kun yi idi ku zo ku yanka abun layyanku. Kaga Allah ya ba ku idi ya ce ku yanka abun layya. To sai wannan yanka a ranar farko ana saukowa idi, wannan yanka washe gari, wane ne ya fi responding ga umarnin Allah? Duk da cewa an kowa ya yi ya bi umarnin Allah, amma waye ya fi responding? Shine na farko. Ina fata an gane wannan shine. Ko yara kake da su kace kai Ibrahim da Aliyu ku zo ina so in ganku maza maza yanzu yanzu, kana gama umarni sai Ibrahim ya zo. Shi Aliyu kuma sai da ya zauna ya zauna ya ɗan gama kallon wani abin da ya taso ya zo. Duka dai sun zo, amma wa ya fi saurin amsa umarnin mahaifin shi? Wa za ka fi saurin jin daɗin lamarin shi? Wanda da ka faɗi abu zai aiwatar. Wannan shi ne. Sannan kuma Allah ya ce ragon nan in ka ci, a bawa maraya da a bawa fa'atimul ba'is al-faqir, a ciyar da talakawa da fakirai. Su suna kishin naman, kai in ka ƙoshi ka yanka mana yau ɗin, ai akwai wanda suke buƙatan yau. Don me Allah ya ce suna da rabo a ciki? Ku ci ku samma talakawa da fakirai wanda ba su da shi. Ga ragunan nan a ɗaure, suna so su ci yau, amma kai ka ce sai gobe don kai kana da wadata. To ka yi gaggawa don ka ba su ɗin, don ka ba su ɗin. Ina fata an gane wannan shine. To alfaƙir shine wanda bayi da halin saya, alba'is kuma mai tsananin buƙata, tsananin buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin na Aisha ce ku ci ku ajiye wani ku yi sadaka. Ku ci ku ajiye ku yi sadaka. Ku yi sadaka, kaga haƙƙin abin nan yara ta da shi kenan, mabukata da talakawa. A nan tunda a ci a yi kyauta a yi sadaka, to a cikin na kyauta ana iya ba wa kafiri makwabci, saboda mabukaci ne yana buƙata. Malamai suna cewa yana daga cikin kyawun musulunci a ɗan yagawa kafiri wani abu wanda ake maƙwabtaka da shi. Kafiri na jini wanda kun haɗa jini da dangantaka, ku musulmai kun yi abin nan, kun yi bukukuwa na sallah, kun yi yanka, za a iya ɗauka a bashi saboda menene? A ba ‘yan uwa na jini duk da ce ba musulmai ba ne. Ana iya ba ma kuma kafirin da yake baka da dangantaka ta jini da shi, albarkacin menene? Maƙwabtaka. Au ta'alifu qalbihi, ko kuma ka ba ma mutum don dai abun a tausasa zuciyan shi ya karkata zuwa ga musuluncin nan. Wannan shine. To waɗansu da suka ce Allah ya ce ku ci ku ba wa mabukata da faƙirai, to sai waɗansu malamai suka yi generalizing faƙiri da mabukaci in kafirai suna ciki a ba su.
A ba su. Amma waɗansu suna cewa a'a, na musulmi ne. Wannan magana tana da rauni, ba ta da ƙarfin cewa ana iya ba wa kafiri. In dai har akwai na kyauta, to za a iya ba wa kafiri, za a iya bashi sadaka saboda buƙatuwar shi da shi ma ya faɗa cikin mabukata. Wannan shi ne. To sai abin da ya shafi gaisuwa na idi. Babu laifi a riƙa kai wa juna ziyara, babu laifi mutum ya kai ma makwabcin shi ziyara, ko shi ya riga zuwa, ko wani mu haɗu mu je masu wani mu waɗancan su zo, duk babu laifi. Mata su kai wa ‘yan uwansu mata, maza su kai abun nan, ‘yan uwa na jini su kai wa ‘yan uwa gaisuwa, a je a musu barka da sallah, babu laifi. Duk wanda ka gamu da shi, abin da ake so a ranan shine taqabbalallahu minna wa minkum. In baka iya larabcin baka ce Allah karɓa ya mana ya maimaita mana, shine fassaran shi ɗin ke taqabbalallahu, Allah karɓa mana ya karɓa muku, minna wa minkum, Allah maimaita mana, a'adahu Allahu alaina bil yumni wal baraka. Wani sa'in fassaran na larabcin ne ake faɗa a hausance, inda fulanci ne Allah barkiɗin, Allah yaro mauri, Allah yaro mauri, Allah barkiɗin, Allah yara mauri, Allah Ubangiji ya yi albarka, Allah kai mu baɗi, shine mauri. Wannan shine, wannan babu abin nan. A sahabai, Allah Ubangiji yadda da su, irin wannan addu'ar suke yi wa juna: Allah ya karɓa ya maimaita mana, ya karɓa maka sallan da kai, ya karɓa maka layyan da kai, ya karɓa maka sadakan da kai, ya karɓa maka kyaututtukan da kai, ya karɓa maka ayyukan alherin da kai. Kaga mutum zai ji daɗi. Sannan kuma Allah ya ƙara ya maimaita maka baɗi, wannan alherin da ya riƙa shafanka. Addu'a ce mai daɗi wanda take sanyaya zuciya. Babu laifi irin waɗannan. Na'am, jazakallahu khairan. Wancan addu'o'i kenan da ake yi da baki in ka haɗu da mutum ko a waya. Mun faɗi ziyara, ziyarce-ziyarce, a ziyarci sarakuna, a ziyarci malamai, a ziyarci 'yan iyaye, a ziyarci abokanai, a ziyarci makwabta, a ziyarci shugabanni, gwamna na jihar ka a ziyarce shi, shugaban ƙasa in akwai ƙofa a ziyarce shi, ciyaman na local government a ziyarce shi, duk shugabanni ne. Ba ruwanka da wani ba ɗan fatin mu ba ne. A ni ai ban harka da wannan, ni ba ɗan fatin mu ba ne, ba zan je ba. Wannan wani shirme ne da musulunci bai san da shi ba. Fati ba zai taɓa raba dangantaka ta ‘yan uwantaka addini da Allah ya haɗa ba, wanda ƙur'ani ya haɗa, wanda manzo sallallahu ya haɗa, wanda kuma ibada ta sallah ta haɗa. Ai an je idin tare ne, kuma an je idi tare, sai a ce kuma fati ya hana ka kuma abin da shari'a ta ce ka yi shi. Har akwai wani fati da zai ce Allah ya ce eh, manzo Allah ya ce eh, musulunci ce eh, kai ka ce fati ya ce a'a. Wannan taɓewa ne, halaka ce kuma. To tunda musulunci ya yarda mu ziyarci 'yan uwa da dangi, kaga rayayyu kenan, shin za mu iya ɗunguma ko mu ce mu je mu ziyarci 'yan uwa da dangi da suke kwance a makabarta? A ce a ziyarci rayayyu kuma a je a ziyarci na makabarta? Mu haɗu yau idi mu je mu ziyarci iyayenmu, mu ziyarci suwane suwane. Ya dace a kai ziyara makabarta ranar idi? Shine shari'a ta ce a'a, a'a. Idan ya zamanto duk idi sai an ziyarci makabarta, to ya zamanto makabarta sun zamanto menene? Wani idi da duk Shekara in ta zagayo sai an yi gangami an ziyarce su. Alhali manzo Allah ce, Allahumma la taj'al qabri idan yu'badu. Allah kada ka sanya kabari na ya zamanto idi wanda mutane suke ajiye rana ta musamman ta zuwa wajena, bana su. Allah kada ka sanya kabari na haka. To an hana, an hana. Domin wasu aka mai da ziyartar kabari duk ran da aka idi sai an ziyarci makabarta, to an mai da kaburburan Eid su ma ranan idi. Menene idi? Abunda duk lokacin shi in ya zo za a je a yi, in lokacin ya zagayo ya zo za a je a yi. Annabi ya hana. So ba a ziyartar makabarta ranan idi, ba a ziyarta. Wannan bidi'a ce. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aiki wanda baya kan al'amarinmu, an mayar masa. Abu na ƙarshe shine kabbarorin da za a riƙa yi ƙarshen kowace salloli na farilla, shine ya rage, ayyamu tashrik kenan. Su kuma abun da ya rage ciki waɗannan kwanakin, mun ce ran 11 da 12 da 13 har faɗuwar rana shi kenan. Shine ga wanda ya samu layya, bai yi layya ba, layyan ta faɗa a cikin waɗannan kwanakin zai yi. To sai dai kabbarori da za a riƙa yi bayan kowace sallah ta farilla. Da zaran imam ya yi sallah ya idar, to farkon abin da za a yi kafin a fara tasbihin nan 33 uku shine imam sai duk masallaci su ɗau kabbara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In aka tsaya a nan yayi. In aka ƙara Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. In aka tsaya a nan yayi. Wa sallillahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yana nan lafazi lafazi. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, ku girmama Allah. To shi za a riƙa yin shi ne bayan idar da salloli na farilla har sallar la'asar ta bayan abin nan, daga la'asar ta ranar 13 shi kenan, domin magariba da za ta zo rana ta faɗi. To wannan su ne abin da ya rage wa musulmi a waɗannan salloli da izinin Allah subhanahu ta'ala cikin ayyamu tashriq. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa a takaicin takaicewa da izinin Allah. Muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala mai kowa mai komai ya nuna mana waɗannan kwanaki masu zuwa masu albarka. Allah ya sare wa ‘yan uwa na yin abun nan layya, saboda abun na ga ya yi wuta sosai bana ɗin nan. Ago 150,000 illa ma rahima rabbuka. Wa tilkal ayyamu, Allah shi yake kawo lokutan shi kamar yadda yake so, shine mai sauƙaƙawa, shine mai tsanantawa. Duk lokacin da abu ya yi tsanani, kawai buɗan bakin musulmi ce Allah ya ba mu yadda za mu yi. Kawai Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi, Allah ya sare mana. Domin inna ma'al usri yusra. Wani za ka samu cikin tsananin da suka fi tsadan ma Allah ya taɓa huwa ya ce masa, ko ya taɓa turo ni ya kawo masa na ragon ma. Lokacin da suke da sauƙin ma bai ma taɓa yi ba, kuma ba wanda ma ya leƙo shi ma ya kawo masa. Amma sai kaga Allah Maɗaukakin sarki cikin lokacin da ake gani ba zai yiwu ɗin ba, sai kaga ya yiwu ga wasu da yawa wanda ba su ma taɓa zaton ma zai yiwu a gare su ba. Allah shine mai yalwatawa, shine mai bawa falalan shi ga wanda yake so. Duk irin lokacin da abu ya samu kunci irin wannan, kunci na irin waɗannan abubuwan, to mutum ya ɗauka haka rayuwa take kawai, yau kana ƙoshe ne, gobe kana cikin yunwa. Wani sa'i in babu ‘yar jarabawan ma mutum bai natsuwa ya koma ma Allah, bai natsuwa ya koma ma Allah. Haka rayuwa take. Allah ba mu yanda za mu yi, Allah ka yassare mana. Shine mai bayarwa, shine mai yassarewa. To Allah Ubangiji ya samu gama da duniya lafiya. Wannan abin da muka yi shine a yau, shine ina jin a sauƙaƙe kenan insha Allahu, babu abin da ya rage. Ina jin bayan sallah da sati na Sheikh Sani na muka saba dawa bayan sallah da sati 2, Allah Ubangiji ya nuna mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.